إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau nawa ga wata? Watan musulunci. Wa alaikum salam. Yau nawa ga watan musulunci? Na'am? 17 tabbas? Ya ce bai da tabbaci, to ta yi wa kila 17 ga watan 11. Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1100 1441. Ci gaba da karatun na Usulul Thalatha a cikin wannan daura ta karatun Usulul Thalatha al-Arba'un an-Nawawi. Za mu tashi waftarada Allahu ala jami'il ibadi al-kufr bit tagut. Allah subhanahu wataala ya farlanta ma kowace al'umma kafirce ma ko ce ko dukkan bayansa, ya wajabta musu me kafirce ma tagutu, wal imanu billahi, da su imani da Allah. Qala Ibn Qayyim Jawziya, Ibn Qayyim Jawziya yake cewa rahimahullahu ta'ala, at-tagutu ma tajawaza bihi al-hadd, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Ibn Qayyim yake cewa shi tagutu shine dukkan abinda bawa ya wuce iyaka, haddi shine iyaka, min ma'budin, daga cikin abin da za a bauta mawa. In ka bauta ma mutum ka wuce iyaka, saboda wanda za a bauta mawa Allah ne. Aw matbu'in, ko kuma ka bi mutum ka nuna cewa bai kuskure, kamar da muka gama tattauna yanzu. Wasu na ganin cewa malamai an ce sun yi kuskure a kare su, a ba karewa za a yi ba, sai a diba tabbatar da kuskuren su ko rashin kuskuren su. Kamar su Malam Sheikh Jafar Allah ya ji kansa, da Malam Albani Allah ya ji kansa, da malaman ma da suke da rai a yanzu da wanda masu kargiya sun rasu, ko ba ka ba. Sheikh Jafar da kansa ya ce me? Ya ce shi ba ma'asumi ba ne. Malam Albani wancan na duniya ba ma'asumi ba ne, Bin Baz ma ba ma'asumi ba ne, Ibn Uthaymeen ba ma'asumi ba ne. To amma yanzu ana sami a tabbatar da cewa su masumai ne. Kaga kuskure ne. To ba abin malami sau da kafa. In an ce a kuskure sai a diba gani kuskuren ne ko ba kuskure ba. In kuskure ne to a ajiye kuskure, Allah ya fi malam. Idan kuma kuskure ba ne sai a kare shi, a ce to an mai ƙarya. An fahimci wannan? Aw muta'in, ko kuma wanda ake mada'a, kamar da sufiya ake masu da'a, ko a ce in malami faɗi magana kakkace dan me dalili, kawai sami'ina wa ata'ana, mun ji mun da'a. Ka zamo a tsakaninka da malaminka kamar mamaci da mai masa wanka, dan da ya ga dama zai juya shi. Allah ya kare mu. Sai ce ma'ana, okay, na'am. Yace arada Sheikhul Islam rahimahullahu bi hadha anna at-tauhida la yatimma illa bi ibadati llahi wahdahu la sharika lahu wajtinabu at-taghut. Yace babban malami wanda ya kawo wannan maganar Ibn Qayyim, shi Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab, ya ce ya kawo wannan yana nufin bi hadha at-tauhid, bi hadha, da wannan zancen da ya kawo, anna tauhid, cewa lalle shi tauhidi la yatimu, baya cika, illa bi ibadati llahi wahda, sai da bautan Allah shi kadai, la sharika lahu, bi abokin tarayya, wajtinabu tagut, da kuma nisantar dagutu. Saboda idan mutum ya bauta ma Allah shi kadai to shine ya tauhidi. Amma in ya bauta ma Allah kuma yana bautan dagutu, mushriki ne yake. Ko kuma ya bauta ma me? Ya bauta ma dagutu kawai, ya zama kafiri mushriki. An fahimci wannan? Shi Dahiru Bauchi sai ɗauki wancan kawai na ƙarshen, wani ke bautan dodonni kawai bai bautan Allah, to shine mushriki. Amma dan mutum yana, in dai mutum na bautan Allah, to ko me ba shirka ba ne shi a wajen Dahiru Bauchi. Wani ya samu na aqidan uhu. Shi Allah ce wa man yad'u ma Allahi ilahan akhar, ka gani wanda ke kiran Allah da wani Allah, wani abin bauta daban, kaga sai me ya nuna cewa kenan suna yi tare kenan. Kenan ashe mutum na iya zama mushriki Da bauta guda biyu, ya bauta ma Allah, ya bauta ma wani. Bauta Allah ne ke ba zai sa ya zama ba mushriki ba, sai dai me in ya bauta ma Allah shi kadai tilo kwal, to shine ya zama mai tauhidi. Amma Dahiru Bauchi sai ce ai su ne masu tauhidi, ai su ne masu tauhidi, saboda ai suna in aka ce Allahu akbar Allahu akbar kiran sallah, ina za su yi sallah? Za su bauta ma Allah ne, za su bauta ma Allah, saboda haka su ba mushrikai ba ne. An fahimta? Saboda kare aqidan su na banza, Allah ya kare mu. Sai ce wa qad iftarada Allah zalika ala ibadihi, Allah ya farlanta haka akan bayansa. Wa tagut ko mushtaqa min al dughyan, shi tagutu an cira to shi ne daga me? Daga dughyan. Dughyan shine me? Wuce iyaka wajen me? Wajen yaban kai. Wa dughyanu mujawazatul hadd, shi kuma dughyan shine mai wuce iyaka. Minhu qawluhu ta'ala inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya. Inna lalle mu lamma lokacin da dagal ma'u, lokacin da ruwa mai ya wuce iyaka inda ya kamata amfani mutane, ma'ana lokacin aka halaka da mutanen Annabi Nuh, hamalnakum fil jariya, ya muka ɗauke ku akan jirgin ruwa wanda take me take gudu a cikin sama kan ruwa. Kaga dagal ma ma'ana ya wuce iyakan inda mutane za su iya rayuwa mai kyau, saboda yanzu in baka iya ruwa ba sai dai ka nutse. Annabi Nuh ya ce mana shi zo ka hau, ya ce bari je kan wancan tsaunin zai tsaye da ni daga ruwa. Ce yauwa babu tsira daga wannan ruwan sai dai daga Allah. Ruwan ko yana ta dagowa, yana ta dagowa, sai da rufe dukkan wani tsauni da ka sani a duniya wanda zaka iya tsayawa ka kare kanka, sai wannan jirgin kawai ke sama shi kadai. An fahimci wannan? To wannan shine ma'anan me? Ma'anan duguyan. To shi ma za kira mutum dagutu saboda an wuce iyaka wajen yabansa ko ya wuce iyaka wajen faɗin falalansa, ya zama dagutu. An fahimta? Wannan zai ce maka dan an yi ma Dahiru Bauchi sujada ba laifi ba ne, kaga yanzu an wuce iyaka wajen gaisuwa, ko ba ka ba? Gaisuwa manzo Allah ya nuna mana za a gaisuwa ko hadisin Tirmizi wanda Allah ji dan Fodiyo ya kawo cikin me? A cikin littafin Sahiha wa Sunna. An tambaye manzo Allah ya za mu idan ya dan uwan mu in ya hada dan uwa zai mai gaisuwa, idan ya hadu da shi ya durƙusa ya gaishe shi, ya mai inhina'i. Inhina'i kuma shine mai ka durƙusar da nan, shi da inhina'i. Manzo Allah ya ce a'a a'a, na farko ya durƙusa gaishe shi ya ce a'a, ya mai inhina'i ya ce a'a, sai dai in ya haɗu shi ya mai musafa, ya ba shi hannu su mai su gaisa. Haka manzo Allah ya ce, hadisin Tirmidhi. An fahimci wannan? Durƙuso manzo Allah ya hana, inhina'i ma manzo Allah ya hana. Amma yau sai ka ji an ce me baka girmama manya saboda ka zo baka durƙusa ba. Allah ya raba mu da irin wannan girmamawa. To wannan girmamawa ne me na wuce iyaka shi ma. Dole kamar ya ji me ya ji daɗi, to an ba shi wani balli daga cikin abin da ya kamata a ba Allah ne. Yani lamma zada alma, ma'ana yake cewa ma'anan qagal ma'u, ya ce ma'anansa shine mai lokacin da ruwa ya karu anil haddil mu'tad, daga haddi wanda aka saba. Hamalnakum fil jariya, muka ɗauke ku akan me? Akan mai gudu jirgin ruwa. Yace yani safina shine jirgin ruwa. Wasilahan ahsana ma qila fi ta'rifi ma zakarahu Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Yace a cikin istilahi, ma'anan dagut a cikin istilahi, ya ce mafi kyawu, mafi dacewan ta'rifin da aka shine abin da aka ambato maganar Ibn Qayyim wanda muka karanta yanzu, wanda malam ya kawo. Kullama tajawaza bihi al-abd hadduhu min ma'budin aw matbu'in aw muta'in. Wa muradu bil ma'bud ya ce al-matbu' wal muta' ya ce ghairu salihin, ghairu salihin, ma'anan ma'bud ko da matbu da muta, sai ce waɗanda ba mutanen kirki ba. Wa amma salihuna falaisu tawagit, amma mutanen kirki a cikin waɗannan su ba dagutu ba ne. In ubidu, idan an bauta musu, au utbi'u, ko aka bi su, au uti'u, ko aka musu da'a. Fal asnamu allati ko ta'budu min dunillahi tawagit, gumakan da ake bauta ma wanda ba Allah ba dagutu ne. Domin me za mu ce game da magana Ibn Uthaymeen nan, Allah ya ji kansa, ya ce su mutanen kirki ba su cikin dagutu, saboda ma asalin mutumin kirki ba zai ci kamar biyayya na ido rufe ba, ko ba ka ba, ba zai ce kamar shi biyayya ido rufe ba. Kuma mutumin kirki ba zai ce me, ba zai ce ka zamo kana mai da'a ido rufe ba. Mutumin kirki ba zai da ka bauta mashi ba.
Kila in mutum ya bauta mashi shi daga nan kansa misali, kaga shi ya barantar abin da wancan yayi kenan, kaga ba zai zama an mashi wannan hukuncin ba. Amma wanda aka bauta mashi yana gani, kamar da aka mai Dahiru Bauchi ko aka mai sujjada yana kallo a gaban shi, ba wai bayan ya mutu ne aka mai ba, kaga wannan bai da ta cewa. An fahimci wannan? Da kuma wanda aka ce a gaban shi aka faɗi cewa mu malamin mu bai kuskure, kuma yana ji ya amince, ya zama ɗagutu. Saboda an ba shi matakin me? Matakin da asama kenan, kuma asama ba a samun sai ga annabawa. Ya zama ɗagutu wajen me? Wajen tabbatar da rashin kuskuren shi da sauran wasu abubuwa. To duk wanda yake a gaban shi aka yi bai faɗa ba, to wannan ya zama mai ya tabbatar da cewa mai lallai mutum ne wanda yake mai son zuciya. Allah ya kare mu. Daga Dahiru Bauchi yana sai kafa dalilin irin waɗannan, ya nuna cewa shi mutumin kirki ne, saboda haka shi ba zai shiga cikin hukuncin wanda ke bauta masa zama ɗagutu ba. Ya zama ɗagutu saboda an yi a gaban shi bai magana ba. Yasa lokacin da aka kalubalante shi akan matsalan bai ce komai ba. An fahimci wannan? Na'am. Yace wal ulama su, amma su malamai na banza, alladhina yad'una ila dalal, wanda suke kira zuwa ga bata, wal kufri da kafirci, aw yad'una ila al bid'a, ko kuma suke kira zuwa ga bid'o'i, aw ila tahlili ma harrama Allah, ko kuma suna kira zuwa ga abin da haram, halatta abin da Allah ya haramta, aw tahrimu ma ahalla Allah, ko kuma su me su haramta abin da Allah ya halatta, tawagit, waɗannan su menene? Dagutu ne. Kana ji malamin kai halatta maka abin da Allah ya haramta, ka bi shi kuma kai ka zama mushriki, shi kuma ya zama dagutu. Ko ba ka ba? Yawa. Kana kallo cewa Allah cewa anal masajid lillahi, manzo Allah ce kada duka mu kowa in za a gaishe su, shi kuma malamin kai ce durƙuso girmamawa ne saboda ku dinga ma iyayenku da malamanku. A ga halatta maka abin da manzo Allah ya haramta, an kuma kamar da a nan kai ma ka zama me? Ka zama mushriki, shi kuma ya zama dagutu. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Saboda haka wannan shine. Ina ga mu bashi a nan wurin. Sai ma da ce wa tsawagitu kathiratun, su dagutu suna da yawa, ru'usuhum, shugabanni a cikin su ko kuma saman su, ma'ana ƙololuwan su shine mai khamsun, guda biyar ne. Na farko Iblis, la'natullahi Allah, la'natullah, la'anahu Allah, na'am, la'anahu Allah, Allah ya tsine masa, amin. Waman ubida wa huwa radin, da wani aka bauta mashi tare da yaddansa, yana kallo aka mashi bai bari ba, bai ci a bari ba kai, kamar da muka buga a banan azgo malaman yan dariƙa an yi a gaban su ba su hana ba, kaga wannan ya me ya zama dagutu. An fahimta? Amma kuma suke durƙusan da me da rashin ilimi, su ba sani ba. An fahimci wannan? To su kuma nasiha za a musu, su ba sani ba. Akwai wanda suke son ai durƙusan su ma ba san manzo Allah ya hana ba, kamar iyaye misali, iyayenmu wanda kila mutanen sun tashi cikin karkara, su ba san wani abu nan ba, su durƙusan su ɗauke shi girmamawa ne, haka musulunci yake so. Kuma musulunci ya ce ka girmama iyayenka, to saboda kana ga iyayenka ka durƙusa, to kaga wannan su nasiha za a musu. An fahimci wannan? Nasiha za a musu. Amma malami wanda yana dama ya karanta hadisi ya ji kuma an mai raddi, kaga ya kamata shi je binciko hadisi ne, saboda mai saboda shi mai ilimi ne. Amma yanzu iyayen ka zo ka ce su nemo ilimi, wasu nemo abu nan ilimin sallah ma wasu bai ishe su ba sosai, ko bale kuma ka zo ka ce maganan a nemo yadda ake gaisuwa, kaga ka ba kanka aiki. An fahimci wannan? Idan kuma ka mai magana ya ƙi ji, to sai a yi haƙuri, ta mai addu'a, Allah ya sa ya gane. Kamar baba malamin mu, Malam Abu Jabir, Allah ya ji kansa, ba dan ya mutu ba. An fahimta? Wani rana mun zo sai na ga abin nan, na ga shige gida, ya ɗan gaida baba sama sama babansu. Sai na ce malam ni ban ji daɗi ba, ni na ga kaman ka abin nan bai ce ai ko ka gaishe shi ba zai amsa ba, ni ma na gaishe shi ne kawai saboda cire haƙƙi na uba, amma ba zai amsa ba saboda ban durƙusawa. Ya ce ai in na zo dan gaishe shi wani lokacin ce tashi ka wani wuri, ta ba za ka durƙusa ba, tashi ka wani wuri, haka yake mishi. Sai ce to ai ta mai addu'a. Da ya dawo Sudan, na rana koma wajen shi sai ce ma oh kaga baba ya aiko da sako waje na wai kaza kaza kaza. Sai ce ya sauko kenan, ce ya sauko, Allah ya taimake shi ya fara saukowa yanzu. Duk wani abubuwan da ke man ya fara ganewa. Kaga wannan dama ko uban da dai ka mai addu'a a wasu abubuwa, saboda ba za ka samu damar da za ka mai nasiha ba. Saboda shi in ya riƙe al'ada ya riƙe gam, ba ruwan shi da maganar addinin ka, komai ilimin ka ni na haife ka ba. A zaka yanzu ya zaka mashi sai dai ka mai addu'a kawai. An fahimci wannan? Na'am.
Wa man da annasa ila ibadati nafsihi, da wanda ke kira mutane zuwa ga bautansa, wannan shi ma dagutu ne. An fahimci wannan? Wa man da'a shay'an min ilmi al-ghaib, da kuma wanda yayi iddi'a'in cewa san ilimin gaibi, shi ma wannan dagutu ne. Kaman kenan bokaye. Kaga ashe wanda suke cewa manzo Allah san gaibi suna su mai da manzo Allah dagutu ne. Shi manzo Allah bai san gaibi ba, abubuwa da yawa ya tabbatar cewa manzo Allah bai san gaibi ba. Da ya san gaibi da bai sha wahala ba. Farko kenan. Da ya san gaibi lokacin da kafiran ne yake son ya musuluntar da su, wancan makawo ya zo ya ce manzo Allah ka sanar da abin da Allah ya sanar da kai, ya kauda kai a kansa. Da ya san gaibi zai ce kai nan kafiran ba ruwa da su ma, kawai ku je ku yi abin nan ɗinku, ga musulmi ya zo. Amma bai san gaibi ba, sai na ganin kamar za su musulunta. Allah sai da Allah ya sanar da su cewa me wannan ba za su musulunta ba. Sannan ya fahimci abin. A ganin cewa bai san gaibi ba. Lokacin da ya je Ta'ifa, mutanen Makka suna cutar da shi, ya bar Makka, ya ce bari ya je Ta'ifa ya sami sauƙi, suka harbe suka fasa mai kai. Ina san gaibi zai je kanshi can? Ba zai kanshi ba. Wasu abubuwa da yawa wanda zaka gani na hankali ma ba hadisi ba aya ba, za su tabbatar maka cewa ƙarya ne, manzo Allah bai san gaibi ba. Ko lokacin aka tambaye shi aka tashi alƙiyama a hadisi ko ya ce wanda aka yi tambaya bai fi wanda ya tambaya sani, shi ma bai sani ba kenan. Amma sai an samu da manzo Allah dagutu a cewa ya san gaibi, shi kuma alhalin Allah ya ce ne wala ya'lamu ghaiba illa hu, ba wanda ya san gaibi sai shi. Kuma Allah ya faɗi cewa lalle mafatihul ghaib dukkan sai suna hannun Allah, haka manzo Allah ya ce shi da kanshi ko lastaktartu min alkhair wa ma masani yasu, gashi nan ma'aya. Da na kasance na san gaibi, da me da na yi mutum aiki alkhairi, kuma da me da muna na abubuwa ba su shafe ni ba, shikenan khalas. Amma waɗannan ayoyin duk an ƙaidata su sai a tabbatar da girman manzon Allah. Kaga tajawuzul hadd kenan ake sai ana samai da manzon Allah dagutu, kuma wanda suke masa biya zama su ma mushrikai. Manzon Allah ba zai zama dagutu ba har abada, tunda shi me shi ya mutu ba wanda ya tabbatar mashi da wani a gaban sa. Kenan wanda ya sai shi ya zama mushriki, ya zama mushriki kuma dan wuta in bai tuba ba. Allah ya yi mu, Allah ya yi mana gaba ɗaya. Sai malai ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Yace jam'u tagut, ma'ana tawagit jam'u tagut. Yace wa sabaqa tafsiruhu, bayanin sai ya gabata mun ji ko. Sai na uku abanan na biyu da ya ce kathiratun ru'usuhum, sai ya ce ai zu'ama'ihim, ma'ana manya-manyan su kenan, wa muqalliduhum, wanda ake koyi da su, hamsa guda biyar ne. Sai ce na farko Iblis da malai faɗi, Iblis sai ce wa huwa shaytan, shine shaytan arrajim jefaffe, al-la'in tsinanne, alladhi qala lahu, wanda Allah ya ce mashi inna alayka la'nati ila yawmi wa inna ilayka wa inna alayka la'nati ila yawmiddin, kuma lalle tabbas inuwa ta tana akanka har zuwa ranar tashar kiyama. An fahimta? Wa kana Iblisu ma'al mala'ika, a can da Iblis na tare da mala'iku fi suhbatihim, a wajen abokantaka da su, ya amalu bi amalihim, yana aiki da aikin su, daraja Allah ya bashi sosai. Walamma umira bisujud, lokacin da aka umarce shi da sujada li Adam ga Adam, zahara ma fihi min al khubthi, sai bai da abin da ke tare shi na kazanta, wal iba'i, da kuma me, da kuma kin gaskiya, wastikbar, da girma, fa aba sai ki, wastakbara ya girman kai, wa kana min al kafirin, sai zama cikin kafirai. Fa durida min rahmatillahi, sai aka nisantar shi daga rahama Allah azza wa jalla mai girma da bawaya. Wa qala ta'ala, wa qala Allah ta'ala, Allah mai girma da bawaya ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana min al kafirin. Ku tuna lokacin da aka ce muka ce mala'iku ku yi sujada ga annabi Adam, sai suka yi sujada dukan su gaba ɗaya, sai Iblis shi ya ki, ya kasance cikin kafirai. Kaga ina murji'a da suke cewa wai wa imanin manzo Allah mala'ika da kuma imanin wa da imanin shedan ɗaya ne. Kaga Allah ya kira shi suna kafiri, su bisa su ce mashi musulmi tabbatacce. Kaga duk in gaskiya ne. An fahimci wannan? Duk in gaskiya shi ke kawo irin wannan. Kaga ga aya kararrawa, amma ga mutum kuma ya bace shi. To me yasa kin gaskiya? Yasa malaman wannan zamanin in ba su bi hankali ba sai sun fi kowa bacewa saboda kin gaskiya. Ga aya ga hadisi, amma ga mutum ya ƙi bin gaskiya. Allah ya kare mu da kin bin gaskiya. Saboda gaskiya ko ina ta zo, zalatul mu'min, wani abu ne wanda mu'mini ke nema, duk inda ya sami ta kuma zai karɓa, ko da hannun kowa ko da hannun Dahir bai wuce ta zo, dole a karɓe ta inda gaskiya ce. Baka taba jin hadisi ba Dahir bai wuce karanta shi kuma sahihi kuma fassara shi ne dace, dole ka ce lalle Dahir wuce na da gaskiya a nan wurin. Ka ɗauki hadisin ka aiki da shi, ko da ko ka fara jin shi a duniyar nan. An fahimci wannan ko? Shine riko da gaskiya. Sai na uku wa na biyu sai ce ai abada min ubida min dunillah, wanda aka bauta mawa kuma bayan Allah. An fahimta?
Wa huwa radin, alhali ya yarda da abin da aka mashi. Yace an yu'badu min dunillahi fa innahu min ru'usi at-tawagit. Wanda aka bauta ma kuma bayan Allah ya zama daga cikin me? Ya zama daga cikin shugabannin dagutu. Wa iyazan billah, muna neman tsari ga Allah. Wa sawa'un ubida fi hayatihi, daidai ne an bauta masa aina cikin rayuwarsa, au ba'da mamatihi, ko bayan mutuwansa. Idza mata wa huwa radin bidhalika, idan ya mutu yana me? Yana yarda da haka. Duk wanda ya mutu yana ganin cewa in an bauta mashi ba matsala ba ne, to ko bayan ya mutu aka bauta mashi yana samun wannan zunubi, confirm, ba kun kwanto. Sai na uku cikin ru'usu tagut ya ce ai man da'a nasu ila ibadati nafsihi, wanda kira mutane zuwa ga bautan kansa, wa in lam yu'baduhu, ko da ba su bauta mashi ba kuwa, ya ce ni ya kamata a bauta man, ko mutane ba su bauta mashi ba, ya zama dagutu. Fa innahu min ru'usi tawagit, ya zama daga cikin me? Ya zama daga cikin shugaban dagutu, sawa'un ko ujiba lima lamma da'a ilayhi am lam yujib, daidai ne an karɓa mashi lokacin da ya kira ko ba a karɓa mashi ba a lokacin, ya zama daidai daga cikin shugaban dagutu. Sai ce algaibu ma ghaba anil insani wa huwa naw'an. Shi gaibi abin da ya ɓoye daga mutum kuma nau'i biyu ne shi. Na farko waqi'un wa mustaqbil. Sai ce akwai abin da me ya auku, waqi'in wanda ke aukake, mustaqbilin kuma zai zo nan gaba. Fa gaibun, shi ma gaibi ne. Alwaqi'u nisbi, akwai waqi'i wanda ke nisbi wanda ana nasabta shi, wa yakunu lishakhs ma'luman wal akhir majhul. Abu ne gashi ya riga ya auku, amma wani ya sani shi, wani bai sani shi ba. Shi wani bai sani shi ba ya zama gaibi a gare shi yanzu. Abu ne aukake, kamar me? A cika ba labarin dukkan abu da ke cikin wani garin da baka taɓa zuwa ba, gaibi ne a wurinka yanzu, kuma akwai shi, amma gaibi ne a wurinka yanzu. Amma a wajen wani ba, abu ne wanda ke sananne, ya san shi, kila ma shi ma da shi aka yi abin, in abin da mutum ne zai yi. An fahimci wannan? A ce ka ba detail akan abanan kasan, misali a ce Saudiya, kuma kai baka taɓa zuwa ba, baka taɓa gani a hoto ba, baka taɓa ganin komai ba, zaka ba labari? Ba labarin zaka ba da. Kaga su a can da wanda ya je yana da ilimi a kansa, amma mu da ba mu je ba, ya zama mana mai abu wanda ke majhul. Wa gaibul mustaqbal, da kuma gaibi wanda ke mai mustaqbal haqiqi, wanda ke haqiqani bai riga ya auku ba. Yace la yakunu ma'luman li ahadin, ba zama wasani ne ga kowa, illa Allah, sai Allah kadai, wahdahu, shi kadai, aw min man atla'ahu alaihi, ko kuma wanda Allah ya tsinka da shi ilimin abin, min ar-rusul, daga cikin manzani. Fa man da'a ilmahu, duk wanda ya idda'a ilimin wannan, wa huwa kafirun, shi kafiri ne, dagutu ne. Bi annahu mukazzabun lillahi, domin ya karyata Allah azza wa jalla mai girma da buwaya, wa lirasulihi, da kuma manzansa. Wa qala ta'ala, Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, ko wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Yace kace babu wanda ke da ilimi, ba wanda ke da masaniya akan a cikin sama da ƙasa, babu wanda ke da masaniya na ilimin gaibi sai Allah shi kaɗai, kuma ba su san ma lokacin za a tada su ba. Kana suke kabari yanzu zaka tambaye su in za a tada ku, ko da suna da ransu ba za su iya ba da amsa ba. Wa idza kana Allahu azza wa jalla ya amura nabiyahu ko sallallahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya kasance da umurtan annabinsa sallallahu alaihi wasallam cewa an yu'lina, yayi ilani, sanarwa lil mala'i, ga taron jama'a duniya gaba ɗaya, annahu la ya'lamu man fi samawati wal ardi ghaiba, cewa babu wani wanda ya san ilimin gaibi a cikin sama da ƙasa illa Allah, sai Allah. Fa inna man da'a ilmal ghaibi, domin duk wanda ya ikrarin cewa san ilimin gaibi, faqad kazzaba Allah wa qad kazzaba Allah wa rasul azza wa jalla wa rasuluhu fi hadha al khair, fi hadha al khabar. Haqiqa ya karanta Allah da manzansa mai girma, ya girma, ya karanta Allah mai girma da buwaya da manzansa a cikin wannan labarin da Allah ya ba da, kace masu kaza. An fahimci wannan jama'a? Na'am. Yace fa wa naqulu li haula'i kayfa yumkinu an ta'lamuna al-ghaiba, ya zai kusan gaibi, wa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu, shi alhalin manzo sallallahu la ya'lamu al-ghaiba, shi kuma Allah bai san gaibi ba, ya za ku san shi bai sani ba. Hal antum ashrafu amir rasul sallallahu alaihi wasallam, shin kuka fi daraja ko kuma manzo Allah? Fa in qalu nahnu ashrafu min ar-rasuli kafaru, in sun ce sun fi manzo Allah ilimi wai sun fi shi daraja, sun kafirta bi hadal qawl, da wannan zance.
Wa in qalu huwa ashrafu, in sun ce shi fi daraja, fa naqulu, sai mu ce limadha ko yahjibu anhu al-ghaibu wa antum ta'lamunahu? Ya za a yi shi da fi daraja gaibi ya ɓoye a gare shi, ko kuma ku sani? An fahimta? An fahimci wannan jama'a? Kenan yanzu muka fahimci wannan, kenan ga amsar zaka ba su, kenan tambayoyin da zaka musu kuma ba su ba da amsar da ya dace ba. An fahimci wannan? Ga wani hadisi nan ƙasa can mala ya ce wa qad qala Adi bin Hatim li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam innahum lam ya'buduhum, fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bal innahum ko harrimu alaihim al-halala wa ahallu lahum al-harama fattabi'uhum fatilka ibadatuhum iyahu. Ana manzo Allah yana sai tabbatar mana cewa me lallai bautan mutum ne ya maka abu, ya maka umarni da wani abu na saban Allah kuma ka bi shi akan wannan, ya nuna maka cewa wannan ka bauta mashi. An fahimci wannan? Lokacin manzo Allah ya ce me an sauka da wannan ayan, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu Allah illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Da wani ayan ta sauka cewa sun riƙi malamansu da masu bautansu abin bauta kuma bayan Allah. Ana ba labarin Kiristoci da Yahudawa. To shi wannan Adi bin Hatim cikin menene? Cikin musulmai ne Yahudawa, wanda ya musulunta amma ba Yahudi ne. An fahimta? Sai ce manzo Allah ban bautan su. Shi ya ɗauka bautan shine me? A ji a sujada ana nuna cewa ana bautan shi, shine me? Shine bauta. Ce ban bautan sai manzo Allah, ba a bauta musu. Wata ruwa ya ce me? Ma na abuduhum, ba ma bautan su. Wannan ce lam yu'baduhum, ba su bauta musu ya manzo Allah. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce bal innahum harramu alaihimul halala, ai malaman sun haramta musu halas, wa halu lahumul harama, kuma suka halalta musu haram, fattaba'uhum, suka bi su, fatilka ibadatuhum, wannan shine bautan su, fatilka ibadatuhum iyahum, wannan shine bautan da aka yi musu. Idan malami ya halatta maka zagi ka bi shi, ka bauta masa. Malami ya halatta maka ƙarya ka bi shi, ka kare, ka bauta mashi. An fahimci wannan? Malami ya halatta maka kare ƙarya kuma ka bi, ka bauta mashi. An fahimci wannan jama'a? Kar ka zama kana kare malami da ƙarya da gaskiya, ko kuma kana bin shi da ƙarya da gaskiya, wala kai asara, kai asara. An fahimci wannan? Duk duniya ba malami da aka aiko maka aka ce ka bi shi, an ce ka bi gaskiyar da malam ke faɗi ne. Shi yasa kuwa kowa ka mai adalci. Kar ka ga cewa wani ɗan ɗariƙa ne ka ce duk abin da faɗi kuskure ne, a'a ba haka yake ba. Musulunci ba haka yake ba. Duk abin da tabbata kuskure kuskure ne, kowa ya faɗi shi kuwa. Shi ya faɗi ko Ahlus sunna ya faɗi. Ko ba ka ba, kamar da malaman suke faɗi, ko malaman malaman suke faɗi cewa me in mun yi kuskure ku ban mu, ka ku bi mu. In kun gyara mana kuskure babba irin wanda zai fita mutum daga sunna ya koma dan bid'a, kuka gyara mana muka iya ce ku watse ku ban mu ku koma ga malamai Ahlus sunna. Shine daidai. Kai ma kanka, kai ma raddi yanzu na maka na raddi. Idan na bi kibin gaskiya ku me ku banni, na maka na raddi ne kuma gaskiya ne. Ina son ku ne na faɗi wannan magana saboda kila babu wanda ya san gaibi, kila malami zai canza nan gaba. To in ya canza sai a yi me? Sai a bashi a koma ga mutumin kirki. Amma malami da ya ce maka ku bi ni, yanzu kai zaka bi malamin ka dan yayi kuskure? A wannan nuna son nuna maka cewa me kai irin wannan kauniyan biyayya to ba shi ake so ba. Wallahi ina baku wasiya ni ma, wallahi duk ran da kuka na yi irin bid'a da ta fita ne daga musulunci ko ta fita ne daga sunna, aka zo aka gyara mun naki, wallahi ku watsa ni. In ba ku yi haka ba ni ban yahe muku ba. Wallahi ina ga muku wannan. Yawa tsakanin haga Allah, wallahi tsakanin haga Allah, in kuka ga na yi abin da ya sa a musulunci ba ku bari ba, kuka ce wai ku malamin ku, wallahi ba ku bi ni ba, ni na yi bara'a da ku. Wannan shine addinin musulunci. Yawa yawa, wannan shine abin da ya kamata a yi. In kun ji an ce malam yayi kuskure, ba kare shi za ku yi ba, sai ku tabbatar da kuskure ne ko ba kuskure ba. In kuskure ne to kuskure ne, in ba kuskure ba sai ku kare gaskiya. An fahimci wannan? Kenan in ba kuskure ba ne aka ce ya kuskure, kenan an mai ƙarya kenan, kaga sai ku kare mai cewa an yi malam ƙarya. To wannan kun kare gaskiya ne ma, ba malamin ku kare ba. Kun taimaka mashi malamin, amma gaskiya kuke son ku kare.
An fahimta? Ka ku kare malami, ka ku kare malami, ku kare gaskiya. Dan Allah ka ku kare malami, kowane malami ka ku kare shi, ku kare gaskiya. Ina da gaskiya ku kare gaskiya, to shi ma kun taimaka mashi ne. In bai da gaskiya ku kare gaskiya, ku ƙyale shi, ba shi ake magana ba. An fahimci wannan jama'a? Wannan shine abin da muke bauta ma Allah da shi, kuma shi muke son mutu akan haka. Yawa muna son mutu akan haka. Kar abi malami, abi gaskiya malami. Yau ba roma da wani malami, komai girman sa, komai malamalinsa, inji malam Sheikh Jafar ko ya ce komai girman rigan shi da girman rawanin sa ba shi aka ci abi ba, an ci abi gaskiya ne. An fahimci wannan? Amma har yanzu ɗaliban su kamar ba su fahimci abin ba. Sai ga malami na sai kare wani malami, alhalin kuma yayi kuskure, shi ma ba masumi ba ne. An fahimci wannan? Komai girman marawanin sa ba ka abi shi, abi gaskiya. Amin amin. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin haka fa Allah madaukin sarki ya ce la ikraha fid din, babu tilasti a cikin addini. Qad tabayyana rushd min al-ghay, haqiqa shiriya ta bayyana daga bata. Faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce ma tagut, wa yu'min billahi, iman da Allah, faqad istamsaka bil urwati wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya mai ƙarfi, ko lan fi sama laha, babu tsinke a tare da ita. Yace wa hadha ma'ana la ilaha illallah, wannan shine ma'ana la ilaha illallah. Wanda ya kafirce ma tagutu ya ce la ilaha, imani da Allah kadai ya ce illallah, ko bai san wannan kalma ba kuwa. An fahimci wannan? An fahimci wannan jama'a? Wani hadisi manzo Allah yake cewa me? Al-urwatu lufqa me? Al-hubbu fillahi wal bughdu fillah. Igiya mai ƙarfi shine so dan Allah, ki dan Allah. Mu ko muna so da mu darajar malam ba dan Allah ba. Allah ya kiyaye. Wani ya zo ya sami wani malami, ya ga ɗan ɗaliban shi ɗan fice-fice ya ba su da yawa, ya ce, shi kana wani malami shi wa ma san shi, har ma zai faɗa zai buɗe baki wata magana. Ga malamai nan ka ji su gidan rediyo kaza, gidan TV kaza, ga ɗaliban su nan sun cika masallaci har waje. Shi ne nuna cewa mutum na kan gaskiya? A'a. Za ka iya samun mutum da ɗalibai ‘yan kaɗan bai kan gaskiya. Za ka iya samun malami da ɗalibai da yawa bai kan gaskiya. Za ka iya samun malami da ɗalibai kaɗan yana kan gaskiya. Za ka iya samun malami kuma da ɗalibai da yawa kuma kan gaskiya. Duk ana iya samu. An fahimci wannan? Ba ko da san bana gaskiyar mutum da ɗalibansa wanda ake gani a gabansa. Kuma ba a tabbatar da me gaskiyar shi saboda ɗalibansa. Dukkansu su kai adalci. An fahimci wannan? To yana daga cikin me igiya mai ƙarfi, mai so dan Allah, ƙi dan Allah. Me yasa zaka so mutum? Saboda ya so Allah ko ya bi abin Allah yake so. Me yasa zaka ƙi mutum? Saboda ya ƙi abin da Allah yake so kuma ya bar abin da Allah yake so. An fahimci wannan? Yawa, ina ƙara tabbatar da wannan saboda mai alwala'u wal bara'u. Ka ƙi ɗagutu. Me yasa zan ce ban sa Ɗahir Bauchi? Saboda ɗagutu ne ya yi da amai abin da ake ma Allah. Saboda ban san shi wallahi duniya lahira har in mutu ban san so Ɗahir Bauchi ba zai tuba. An fahimci wannan? Me yasa zan so Malam bin Baz? Saboda ban kama shi da wani abubuwan ba. Kuma kuskuren bin Baz har ya mutu in ya ga kuskure gyarawa ke. An fahimci wannan? Har ya mutu da an kawo sai ya gyara. Haka bin Uthaymeen. Haka Nasiruddin Albani. Amma mutum sai ci bai san Malam Nasiruddin Albani saboda ba Yahudi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga ba Yahudi nan gashi nan shi ya rubuta mana hadisi ne. Shi ne za ce ba Yahudi ba ne. Adi bin Hatim me za ce ba Yahudi ba ne? Abdullahi bin Salama me za ce ba Yahudi ba ne? Yahudawa ne su ma. Amma me yasa ake son su? Sun bi gaskiya. An fahimci wannan? Ashe addinin musulunci ana gina shi ne akan ilimi ne ba akan son zuciya ba. Allah ya kare mu. Wa fil hadith ra'asul amri al-islam, tushe bana kan al'amari shine musulunci, wa umuduhu as-salah, tushensa shine me kan musulunci, musulunci tushensa sallah, wa zirwatu salamihi al-jihad fi sabilillah, tozan ribansa shine me jihadi dan ɗaukar kalmar Allah. Zamu zo kan shi a cikin arba'un hadis, za mu ji dogon bayanin da malamai za su yi akan shi. An fahimci wannan? Sai malai ce wallahu a'lam, Allah shi fi kowa sani. Allahu akbar, malaman sunna kenan. Allah shi fi kowa sani. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim ko wa sallam. Ya Allah kai salati da tsira ga annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da kuma tsira banan da tsira din shine. Sai malai ce khatama Shaykhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala risalatahu hadhihi bi radd al-ilmi ila Allah azza wa jalla. Ibn Uthaymeen yake cewa babban malamin musulunci Muhammad bin Abdul Wahhab ya cika wannan risala tashi da me Da maida al'amarin ilimi ga Allah mai girma da buwaya. Kuma wassalatu wassalamu ala nabiyhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma da yin salati da tsira da neman salati da neman tsira ga Annabi Muhammad, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi. Bi hada intahatil usul thalatha, ya ce da wannan ita littafin usul thalatha ta cika ko ta kare, wa ma ta'allaqu biha, da kuma abin da ya rataye da ita. Yace fa nas'alullaha ta'ala, muna roƙon Allah mai girma da buwaya, an yuthiba mu'allifiha, muna roƙon Allah, Allah ya sakan yama mai wanda ya wallafa littafin ahsana thawaban, mafi kyawun mai lada, wa an yaj'ala lana nasiban, kuma mu ma Allah sanya mana wani rabo min ajriha, ko daga cikin ladanta, wa thawabiha, da kuma mai ladanta dai har yanzu, wa an yajma'ana wa iyyahu fi dari karamatihi, kuma Allah ya sanya mu, mu da mai littafin, ya sanya mu a cikin mai gidan karamcinsa, shine aljanna. Innahu jawadun karimun, lalle shi Allah mai yawan kyauta ne mai karamci. Walhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya sun tabbata ga Allah Ubangiji talikai. Wa sallallahu wa salamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya tsira da aminci ga annabin mu Muhammad, tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi. Mu ma wannan addu'a da muka yi kenan, kuma Allah ya ba mu lada akan abin da muka karanta a cikin wannan littafin. Kuskuren da muka yi kuma Allah ya sa mu ciro su ɗaya bayan ɗaya, mu kuma yi bayanin su nan gaba. Wanda kuma kai daidai, Allah ya sa mu yi imani da shi kuma mu mutu a kansa, kuma ya cika mana burin mu na samun lada akan wannan karatu wannan littafin. Ya rage yanzu naku na muraja'a. Yanzu na sauke nauyi akan wannan littafin, ko mun karanta na farko, mun ƙara maimaitawa. Yanzu kowa sai ya yi ƙoƙarin abin da zai yi, shi ma ga sami lada na muraja'a da sauran wasu abubuwa na kiyayewa da kuma sashi a cikin aiki. Allah ya sa mu samu ladan duniya da lahira akan waɗannan karatukan da muke yi. Kuma wuraren da ake fama da matsaloli na rashin gane wasu abubuwan da suke faruwa, Allah ya sa a gane, kuma Allah ya ba mu ikon bin gaskiya idan ta bayyana duk inda ta zo, kuma Allah ya ba mu ikon barin ƙarya duk inda ta zo. An fahimci wannan daga kanmu ne ta faɗo ko akan daga wajen malaman ta zo, Allah ya ba mu ikon guje mata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.